A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin rawani. Rawani mun sani kamar misali wani tsumma ne da ake samun sa mai kyau, aka same shi sai a ɗaura ma mutum. Rawani kuma ya kasu kashi-kashi ga yanayin yadda ake yin shi a ɗabi'a. Wani rawanin zai ba da malanta, wani rawanin zai ba da shugabanci kamar yadda muka sani. To wannan dai rawani kawai ake magana. Ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na 2, shafi na 594. Yake cewa duk wanda ya ga rawani a kansa kuma jinsin namiji ne, haƙiƙa zai samu wata irin ɗaukaka. A duba a cikin halinsa, idan yana da alaƙa da sarauta, to haƙiƙa zai samu sarauta. Idan ba da alaƙa da sarauta, zai samu wani kaɓakin alkhairi gwargwadon girma ko kyau na wannan rawanin. Babu alkhairi a cikin rawanin da aka ga cewa akwai matsala a cikinsa, misali rawani ne da aka yi shi don barkwanci ko wasan Hausa ko dirama ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan wannan babi da yake da alaƙa da rawani, sai dai su ci gaba da yin tambayoyinsu ta waya saboda babi da yake da alaƙa da rawani yana da tsawo, yana da yawa. Assalamu alaikum. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV ga dukkan bayanin da muka yi a kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassarar mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to ya neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing, ko kuma ya duba www.fassararmafarkitv.com. Mun gode, salamu alaikum.